Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barka ku da haka, barka ku da lokaci. Kamar da kuke gani, waɗannan su ne fina-finan guda biyar kaɗan daga cikin wanda za mu saki a gobe Lahadi kenan insha Allah, 26 ga watan 12, wanda kuma ba za ku iya samun su a ko'ina ba, za ku iya samun su ne a cikin group na VIP India Hausa wanda muke tallata muku a kowane lokaci. Idan kana buƙatar, kina buƙatar shiga cikin wannan group na VIP na India Hausa, to akwai lamba ta mu da muke ɗorawa da za ku yi mana magana a kai, ta yadda za ku samu waɗannan zafafan fina-finai a kowane lokaci insha Allah, wanda za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar mu ta Nijar ko ta Libya, wadda za ku iya magana a WhatsApp ko Telegram. A can ne za ka iya samun duk wani sabon film da kake buƙata na India Hausa, wannan har wanda ba kalla ba da wannan kalla, duka su za ku isko su a ciki, za ka sake maimaita kallon wanda kake buƙatar kallo insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu a kai insha Allah. Waɗanda su ne zafafan fina-finai na kamfanin Sultan, wanda Sultan ya tsuntso yake gaya muku cewa wannan satin za ta fashe, za ta fashe. Akwai manyan-manyan fina-finai ga su guda biyar wanda muka ɗauko muku, wanda za muku tallata muku, wanda za ku iya samu a cikin group na VIP na India Hausa. Idan kuna buƙatar shiga cikin wannan group, to lamba tana nan, kar ku bari a baku labari. Lamba tana nan wanda za ku iya ɗauka ku yi mana magana ta WhatsApp. Waɗannan manyan manyan jarumai ne wanda sun ka sako waɗannan fina-finai, sabbi ne, ko a India ma waɗannan fina-finai sababbi ne. Kenan waɗannan fina-finai kar ku bari wannan dama ta wuce ku. Ku yi ƙoƙari kuma ku samu naku, ku yi ƙoƙari ku yi risa cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi. Ɗan kuɗi ne ake biya ƙalilan wanda za ka iya samu shiga cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Kenan idan kana buƙata, kina buƙata, sai ku taru ku ɗauki lamba, ku mana magana ta WhatsApp. Ko wace ƙasa kake insha Allah, idan ka ɗauki lambar mu za ka samu fina-finai.